Baiwa Allah. Ikon Allah. Lafiya kalau, ina gajiya? Sannu. A nan garin kike kuwa?
A nan nake.
A nan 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 nan.
Wani abu ne?
Na oh, ban taɓa ganin ko mai kama da ke ba a nan garin.
Ko?
A ƙware kuwa.
Ai a nan nake.
Wallahi, ya sunan malamar?
Suna na Ramatu.
Ramatu?
Eh.
Ikon Allah. Ai mu ko a lahira mun fa san inda rahama take. Kuma nan duniya ma mun makale a rahama.
Haka ne. Wani abu ne?
Wallahi kin kwanta min a raina ne, na ga kin min gaba ɗaya, wallahi hankali na gaba ɗaya sai na ji wata ƙauna ta taso ta faɗa cikin zuciyata.
Kawon dariya.
Allah sarki.
Ai kamata na yi na ga kaman ka samu a gida ka yi min wannan magana ko?
To eh haka ne. Kin ga kuma sai kika fi ni hankali, ni namijin ma. Wallahi to ina ne gidan naku?
Eh, nan gidan mai anguwa.
Ah.
Ni yar mai anguwa ce. Nan hayi ba nan.
Mai anguwa hayi?
Eh, hayi.
Ah, ikon Allah, ke yasa ce? Ha! Ikon Allah, gashi kuma shi kamar ni. To shi kenan, je ki zan zo. Zan zo. Da la'asar tsakani an Allah ya zai gani, dan kin san mu ba ma zancen dare tunda ba munafukai ne mu ba. Ha! Kaga kuma ka ganta tabarkalla mai unguwar siriri, amma ko dusar dokin take haɗa da ita ne. Ya su inna?
Lafiyar su kalau.
Sai Alhaji fa, kowa lafiya?
Lafiya
To da kyau. Kuna nan kalau ko?
Lafiya kalau.
Yayi.
Sai kai ne ka zo.
Eh wallahi ni ne.
Aka ce mun taho ana kira na a waje.
Eh ƙwarai da gaske. Wallahi in ce dai kowa dai lafiya lau ba matsala.
Lafiya kalau, sai dai babba ne dai.
Na ga bakin ki kamar da magana.
Babba ne daman dai ban sako in gaya maka.
To.
Ya kamata ka turo. Saboda ɗawainiyar da kake yi kuma gashi da yau zuwan shi ne ya ce min ko nan da sati 2 ma. Sai ka turo sai a gama.
Haba. Ai ni na ji daɗi. Wannan ai ba ƙaramin abin alfahari ba ne a gare ni. Na ji daɗi matuƙa. Yau aka maka alfarma ma aka saka ka a cikin jerin waɗanda za ku nemi cikin jerin masoyanki, ai ba ƙaramin laɗabi ba ne. Samun mace irinki a maka alfarma kuma a ce ka fito ka ma turo iyayenka ai magana aure an baka. Ai wannan ba ƙaramin rahama ce Allah ya min ba. To shikenan. Ai ba zan kai sati 2 ba ma. Nan da kwana 3 zan tafi Makoda. Kin san shi kawun nawa a can yanki. Mamuda mai saran kofatan doki. Zan je in same shi. In na je Allah ya yarda za a san yadda za a yi, a satin nan zai zo.
A kwana
Ko shi da in shi kaɗai ya zo to in kuma haɗuwa za su yi masa to ba matsala.
Ka ce dai faɗuwa ya zo daidai da zama da.
Eh a faɗuwa ta zo daidai da zama ƙwarai kuwa.
A'a.
Wallahi.
Da gaske kake.
Eh wallahi.
Allah ya sa.
Yaya kowa da lafiya ko?
Lafiya ƙalau wallahi.
To madalla, to shikenan. An da mutanen gidan.
Za su ji.
Eh kwaɗan dai ina zuwa. Ga wannan ko?
Ai haka.
Eh a to ai ma ai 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 ma karɓi mana. Ah zaki ne ai. Malam Abi. Malam Abi ya kama.
La ki bar shi ma wallahi a gurguje ai na zo. Kin gani ƙawata, na gaya miki cewar mutumin nan fa abin da yake gaya miki duk fa ƙarya yake yi. Na gaya miki, na gaya miki ki da yanzu dai ga zantuttuka sun fara tabbata a gari ƙarya ne.
Ai dama na sani tun da na ji sallamar ki.
Na juya na ga kuma ke ce, sai da na ji gabana ya faɗi. Saboda na san ba alkhairi ne yake kawo ki gidan nan ba. Duk sanda kika zo sai ki ta sukan mijina. Ina zaune zaman lafiya da shi. Amma duk sanda kika shigo gidan nan ƙoƙarin ki kenan na kashe aure na, na fito ni ma ne ta yawo kamar ki kororo kororo a layi. To ba zai yiwu ba. Ba na so, tun da ba alkhairi ke kawo ki gidan nan ba, ga hanya.
Amma dai na ga ai shawara na baki ko? Shawara sai ta zama abin tsiya?
Ke kullum burin ki na kashe aure na na fito. To ba zai yiwu ba. Ga hanya, ina zaune zaman lafiya da mijina, ban ga wata wacce za ta zo ta ce za ta raba ni da shi ba. Ba na so. Na ce ba na so, ka a kuma zuwan min gida. A fita a ban min gida na.
To a yi haƙuri.
A fita a ban min gida, na ce ba na so. A'a, haka kawai a je a nemi miji a yi aure an ki, kawai kullum sai a zo a rinka kamun sukan mijina, so ake nema an kashe auren in fito. To wallahi ba zai ba, duk wacce za ta zo gidana ta nemi ta kashe min aure, wallahi ba ta isa ba. Haka kawai sai ka ce dole, ba zai yiwu ba. To kan na ƙara ganin kafanki a gida.
A kana ji ko Malam Manu? Yanzu abin da nake so da kai, ko ba gaskiya ba?
Ina ji.
Ni ka taya ni murna kurum.
A'a, duk abin da ya same ka na murna ai dole in taya ka murna.
To alhamdulillah.
Yau.
Allah ya taimake ni wani laɗafi na shiga. Yanzu ma zancen da nake maka aure zan ƙara. Saboda haka ni yanzu alhamdulillah Allah ya taimake ni. Ba wani abu da yake damuna illa in ƙara aure ne.
Aure?
Aure eh.
Wai Birema, me ya same ka? Mutumin da kana cikin wani hali, halin da kake ciki.
A dashi na aka bani kuɗin da aka bani in ƙarfafa jari, to aure zan yi da shi.
Aure za ka yi da shi? Kai yanzu ka yi aure kana cikin wannan mawuyacin halin, ka ce za ka yi aure kuma yanzu baka fita, wanda bai fita daga cikin ruwa ba, ina shi ina matsawarki, ina shi ina matsawarki. Kai ka tsaya ka lura da halayyar zaman duniya mana. Ya za a ce kuɗi an baka don ka ja jari ka kamba masana'a ka, amma a ce za ka yi aure.
Malam Manu.
Amma tsaya, tsaya. Ina jin da ka ɗan samu Yi ka samu.
motsuwa.
To in ba motsuwa.
Ni ne mai samu motsuwa? Rannan ka ce min ni jahili ne, yau kuma ka ce min na samu motsuwa. Me yake nufi da ni? Wallahi ka iya lafazinka kuma ka kiyaye kanka da ni. Wannan ai rashin mutunci ne. Ya za ka ce min rannan ka ce min na samu, ni jahili ne, kuma yanzu ka ce min na samu motsuwa. Za ka hana ni sunnan ma'aikin Allah ne? Idan rannan ka ce da ni a'a saɓon Allah ne zuwa wurin boka, yau kuma saɓon waye yin aure? Ko ba ma'aiki ba ne aka ce ya ce duk wanda talauci ya dame shi ya ƙara aure, ko ba haka aka yi ba?
To bari in gaya ma, wannan hadisin ba haka yake ba. An ji in talauci ya dame ka ka ƙara aure. Amma ni yanzu abin da nake so in gaya ma, ka koma makaranta ka sake karatu.
Ka dawo dai kan jahilin dai da ka gaya min da shi zaka maimaita yanzu.
Haka na ce ma.
A gashi.
Koma ka sake karatu.
Amma jahili ba yake neman ilimi?
Au, sai jahili yake neman ilimi.
Ya to wai abin da wanda baka da shi kai ka koma mana.
Yo ni a kan hanya nake, amma tunda abin ya ma abun nan, kaga tafiya ta.
Ka ci kai. A'a. Har wannan mutumin mai kama da kwalin sigari.
Dama kuwa neman ki nake.
To, ai gani. Ko za mu tafi gida ne?
A dama dai wata magana ce da na ji ana raɗe raɗi a gari.
Na me fa?
Wai ko ke ce mijin yayata zai aura?
Tabbas kuwa wannan batun haka yake, ni ce wadda mijin yayarki zai aura. Wani abu ne?
Ganin dai na yi duk yadda muke da ke ki rasa abin da zaki mun sai wannan?
A'a, Larai, wannan sabon abu ne? Ballantana a ce za a kafa tarihi a kaina. Abu ne fa da Allah da wanda Allah da manzansa suka sa albarka a kai. Ki hana ni ki ce ni ba zan yi ba? Dan muna wani mutunci tsakanin ni da ke? Ai mun gama komai. Rana ma muke jira.
Abin
Yana ba ni mamaki, yana ɗaure min kai.
Wallahi yaya, ka je ji yadda muka yi da ita. Daga dara ma take gaya min zancen, inda abin da na isa in yi in yi. Ba ta jin magana kowa in ba mijin nan nata.
To bisa dukkan alama wannan mutumin shan yarinyar nan yayi.
Da alama.
Kina sake ce min wannan zancen da bakin ta kika ta faɗi wannan?
Ni ma ai ba yadda ne ba yaya, sai da na je take gaya min, daga dara take min zancen. Wallahi.
To kin san wanda za a yi? Mu je in ƙara ji da kunne na, in ji abin da ta faɗa, in ƙara maimaita ko gidanmu na kuma mu zo mu je. Ki bi gari duk kin ga yaɗa gari, kowa ya ɗauka. Kowa ya ɗauki zance. To baki isa ki ci mutuncin mu wallahi. Baki isa ki ci mutuncin mu wallahi. Bari in ga miki gaskiya. Duk unguwa ta ɗauka zancen ki ake yi.
Yaya, me kuma ya faru, me nayi?
Au, baki ma san abin da kika ba? Baki ma san abin da kika ba? To bari in gaya miki. Mutuncin mu ya fi ƙarfin ki ki tashi wallahi. Mu za ki wulakanci. Dan ki ɗauki kuɗi kin ba mu jiki. To kar fa ki ɗauka abin da kika bashi na dukiyar nan. Bari in gaya miki gaskiya. Kada fa ki ɗauka abin arziki yake yi. Shayanci kawai yake yi. Banda shan giya da neman mata ba abin da yake yi. Wuni yake a gidan giya. An ce a gidan giyan ma karuwai sai su kewaye shi. Ita iskanci. To abu ma ya kai gargara yanzu ya ce aure zai sake yi.
Aure?
Aure zai sake yi. In kuma ƙarya nake ke gyara mata ta ji.
Waccan ma zai aura mun haɗu da ita, da bakinta take gaya mun. Sai ki san ta yi.
To ta suma, ta suma matsiyaciya. Ya nuna cewar suma. Kin banza malam.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alaikum salam. Yawwa likita.
Ya mai jikin?
Alhamdulillah.
Da Allah ku ɗan ƙara haƙuri. Za mu gano ko me ke damunta da zaran ta farfaɗo. Yanzu ga wannan. A siyo wannan a kawo su yanzu.
Wannan magunguna ne?
Eh, da Allah a gaggauta a kawo su.
Ai ina ga azama za ka yi a samu magungunan nan. Kuma da so samu ne a samu kaza haka mai ɗan ruwa-ruwa da irin hanta ɗin nan da ƙoda, farfesunsu.
To wa zai ci? Ita da take sume?
A'a, ita ma to ai kan san ana sannan shi mara lafiya ko ɗura ce ai masa.
A sume take.
A'a, eh to ai da aka ana buƙatar abinci ai. Da maltina kwalba shida.
Hallau.
Eh, da fiyar. Da ruwan kwalba. Ni me yasa wannan mutum, me yasa mutumin ne yake irin wannan ne dan Allah dan Annabi? Shi mara lafiya ai ina dan buƙatar mu ko kuwa? Kai ni ba taɓa ganin mummunan mutum irin wannan mutum ba wallahi tallahi. Allah bai sa ce za a ƙara jini a dai kamar buta 46 a jikin ban Allah nan. Kuma kyautuwa a ce in mun zo dakta ya zo mu gaya masa mu ce da Allah ya haɗa baki da mu yau a ci kaza ko kullum a ci kaza. A dinga irin wannan haka ake rayuwa.
A sakamakon abin da binciken mai nuna da akwai wata damuwa ta saka a ranta. Eh.
Ita ɗin?
Ita. Akwai abin da ke damunta, shi sa duk take ta wannan abin. Saboda haka ya kamata ku ƴan uwanta da kai mijinta ku dinga kwantar mata da hankali. Kuma A dinga kasance a kusa da ita don a dinga ɗebe mata kewa.
Kewa?
Eh. Ni bari in
To me yake damunta yaya?
A yau mu ne na musan me muke damunta. Kai ka da kake mijinta kullum kuna tare, tare kuke kwana, tare kuke tashi. Aikin to a ce kai za mu tambaya mu ji me ya same ta. To ka dai ji abin da yake so yake a dinga mata abin da zai dinga ɗauke mata kewa.
Yaya, wani irin nishaɗi ne ba na nan? Disko je zan buɗe a gida?
A'a, ko baka buɗe disko jiya ba dai, ai ni ina ga me zai hana ka je shuwarin ka ko shuwarin ka siyo kalangu ko garaya ka dinga mata da daddare ko da yamma dan ɗan yi mana. A'a, ba mata ka bace. A ai sauƙi. Sanu kaza zai siyo miki ko koda ko hanta. Mai ruwa ruwa kaza? To kaji kaza irin bakararriya na bakin titi.
To yaya, tun da kai ka tambaye ta ce kaza, ai kai za ka siyo.
A'a, kai ne kake mijinta, ba kai ne kake ci da ita ba.
To duk abin da nake ka ita take cinyewa ita kaɗai.
A'a, mutumin da bai da lafiya ai duk yayi wajibin ka ne wannan ka abin nan.
Barka da kan.
Muna lafiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Muna nan lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ashe kai kake sallama?
Eh wallahi ni ne.
Masha Allah. Amma na ji daɗin ganin ka. Mun zauna da mai ɗakin ka bisa sharaɗin da likita ya ce mu tuhume ta musabbabin rashin lafiyarta. Mu tambaye ta.
Baba, bari in katse ka. Maganar nan fa ta rashin lafiyar nan duk fa kama kama ne. Duk na sani fa sarai wannan rashin lafiya da kake gani take yi bakin cikin dukkan mai aure ne. Kuma ni aure kamar na yi an gama. Kan na mata kishiya ne take wannan rashin lafiya, kuma ni na san ku kuke zuga ta. Ku ne kuke zuga ta a gidan nan tun da na ga mata shigo gidan nan kun yi taron rab da hama, na san dama dole sai kun zuga min mata.
Kai.
Tun da ta zo tana rashin lafiyar nan a nuna mai ita mana idan ta ko sau ɗaya.
Kai dole saurara mu. Brema. Ban kira ka nan don ka ci mun mutunci ba. Kuma ina son ka duba ni da kyau, na fi ƙarfin kai ka ci mun mutunci. Aure ba ma haka kai aure ba. Ka je ka tara ɗaya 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 har guda huɗu. Amma ka sani shi kanshi auren yana da sharaɗin ɗaura shi. Me sana'a?
Ni fa matata ce fa.
Saurara. Ba mu hana ka auren ba, amma ka biya ta kuɗinta 100,000.
Wai baba tsaya dan Allah, wannan 100,000 ne ku kuka bani ne ko ita ce ta bani ne? Wannan abu ne fa na soyayya na tsakanina da matata.
Kuma iyata ce.
In yakka ce kuma, amma akwai shari'a. Ni ta bani kuɗin da ba ku kuka bani ba.
Kai, idan ka fiye zazzake mun zan nuna ma ni ma sarkin kuma ƙara daga nan ka tashi tirye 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 ka wuce har lahira ka kai ƙara. Eh, ka ji ni sarki. Idan ka sake furta wata kalma zan ma dukan kawo ƙara nan wajen. Kuma in ka mara kunya ne, in shege ne kai, sake maimaitawa. Sake magana.
Haba dan Allah dan Allah.
Ana tafiya da wuya kamar ana raƙumi kwatance. Kakanka don talauci in ya tari rigar shi ayyuwa take.
To me kuma?
Me kuma mai gida, ka rasa wanda za ka yi ma rashin mutunci sai ni, ka ce wai aure za ka ƙaro a gidan nan?
To rashin mutunci me
wallahi ba isa ba, ba ka isa ba mai gida.
Ƙaruwa ne da rashin mutunci. Kuma nan ba aka ce idan mutum fa talauci ya dame ka sai ka ƙaro aure.
A yanzu talaucin ne ya dame ka?
Shi ne man.
To in talaucin ne ya dame ka sai ka ebo nawa kuɗin ka bani, sai ka nemo naka, sai ka aure duk matan da kake so, amma da kuɗin na wallahi bai zai ba, dan kan kai kanka a ƙarƙashin iko na kake, bare kuma matar da zaka auro kaga ko
Saboda kin ba kuɗin shi ne zaki yi gori kenan. Kina so kenan ranar gobe kiyama in tashi a cikin marasa adalci kenan ko?
Kai adalcin gare ka duk inda mai adalci yau ya kwana, to mara adalci inda yau ne kwana, to kai ne kana neman mara adalci dan tisha ma, to kai ne mai gida kuma baka isa ba.
Ni dan tisha man.
Kai ne in wani kai ba gwanda ma dan tisha ba kanka.
To ga wallahi ga su su dake.
Nan zaune kake
ga su kuma dole sai na auren su da abin da za a yi sadaki.
Kake kuka da hawayenka mai gida. Ka manta amma har yanzu wai ka
Ni ne na kukan Tun da aka yaye ni ban ƙara yin kuka ba har yau.
Ka dubi idona, baka ji kunya ba da rashin mutunci ka ce wai aure za ka yi, to baka isa ba.
Na yi rashin mutuncin duk abin da zaki ki, kin ji ko?
To na gaya maka, da kai da matar da zaka auro, wallahi sai dai ta zo ta yi min aikace aikacen gida. A ƙarƙashin iko na kuke, tun da kai kanka a ƙarƙashin iko.
Na ne ki bari a yi aure ko?
Ai wallahi bata ma isa ba, ita ma kanta matar.
A'a.
In ta san Ba za ka yadda ta shigo gidan nan ba, saboda kai kanka ka san wace ce ni, bere kuma ita.
Ni na koma baya. Eh, ni ko ni na san wace ce.
Namiji.
Eh, tantiri.
Namiji.
Na sani.
Namiji.
To kaji yanda muka yi da shi. Ya tashi ya dinga cin mutunci na, baran baran muka rabu. Har yaron nan wai ni yake nuna dan yatsa. Da ce to bara in kira ka in sanar da kai.
Iyo? To shikenan. Zan gwada masa shi ƙaramin ɗan iska ne shi. Zan gwada masa bai san inda ake iskanci ba. Kana matsayin ubanmu? Idan tunanin sa a ma iskancin zai yi, sai zai ce zai maka? To zan gwada masa, zan tattaro masa 'yan daba. Su gwada shi ɗin shi ƙaramin shege ne.
Kar ka kira 'yan daba su yi mishi lahani.
To shikenan. Kawo zan je har gidan ɗauki hannu in sa ta a gaba har kotu. Idan ya ƙi bi dan Allah dan Annabi, to zai fita ƙarfin tsiya.
To na amince da wannan, na kuma goyi bayan ka. Ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Ka bani da shi ɗan yarinya, zan nuna masa shi ɗan yarinya ne. Ai kawo da suka ka ban mu da shi, mu gwada masa karanta, mu nuna masa zamani dan mutum masa.
Kuma kayi kyan kai da aka taso aka kawo magana ɗin wannan maimakon abu in a tsakanin ku yake daidaita.
Gaskiya ne.
To haka shine abin da ya dace.
Wannan haka ne wallahi. Wallahi haka ne.
Wannan shine gundarin abin da ya faru, amma ina roƙon ku don Allah kar ku kashe mana auren mu.
A'a, ai ki kwantar da hankalinki, mu nan ba ma kashe aure ko da ya dace a kashe shi ɗin. Abin da muke yi shine ƙoƙarin sulhu, kuma in Allah ya ba wata matsala.